Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu mai taken rayuwa. A sha sauraro lafiya. A wani lokaci a lokutan baya, an yi wani talaka da ya kai wa wani abokinsa attajiri ziyara. Abokan biyu sun ci sun sha har dare ya yi. Har barci mai nauyi ya ɗauki wannan talakan. Bayan dare ya raba, sai wani masinja ya zo ya sanarwa da wannan attajirin cewa dole ne ya tafi zuwa wata ƙasa mai nisa can nesa, amma kafin ya tafi yana son yin wani abu ga abokin nan nasa talaka don nuna irin kulawa da yake da shi. Sai dai baya so ya tada abokinsa daga irin wannan dogon barci. Don haka sai abokin nan nasa mai wadata ya ɗinka kyakkyawan lu'u-lu'u mai launi a cikin aljihun rigar abokinsa. Shi wannan jauhari yana da ikon biyan duk wata sha'awar mutum. Washe gari wannan talakan ya farka ya tsinci kansa shi kaɗai a gidan abokinsa attajiri. Kwata-kwata bai san abin da ya faru ba yayin da yake barci. Don haka sai ya tafi yana yawo daga wuri zuwa wuri yana neman aiki. Har zuwa wannan lokacin bai san yana da lu'u-lu'u mai tamani a aljihun rigarsa ba. Ana nan, ana nan, wani lokaci mai tsawo ya shuɗe. Wata rana kwatsam, abokin nan nasa attajiri ya haɗu da shi a kan titi. Ganin halin talaucin da yake ciki, sai ya tambaye shi, "Shin me yasa ka ƙyale kanka ka zama talaka? Ai da ka yi amfani da abin alherin da na baka don tafiyar da rayuwarka cikin kwanciyar hankali. Na san dole ne har yanzu kana tare da shi, duk da haka kuma kana rayuwa cikin wahala. Me yasa baka yi amfani da wannan abu mai daraja ba don samun komai da kake so?" Cikin damuwa, wannan talakan ya fantsama hannu cikin tufafinsa. Da taimakon abokinsa ya samo wannan lu'u-lu'u, yana mai jin kunyar rashin saninsa. Duk da haka farin ciki ya lulluɓe shi. Wannan shi ne karo na farko da ya fahimci irin zurfin tausayin da abokinsa yake masa. Tun daga wannan lokacin, talakan nan ya fara rayuwa cikin walwala da annashuwa. Wato a rayuwa, a cikin rayuwarmu, mu ne talakawan, hankalinmu kuma shi ne mai arziki. Shi ne ya ba mu damar wannan tunanin. Tare da wannan kyautar da kuma tunaninmu, za mu iya sanya komai ya zama gaske. Za mu iya cimma burinmu sakamakon imanin da yake cikin tunaninmu. Wata rana da za mu cimma burinmu, za mu fahimci cewa muna da wannan jauhari mai daraja, kawai dai ba ma amfani da shi ne. To jama'a, a nan ne muka kawo muku ƙarshen wannan taƙaitaccen labari mai ɗauke da ɗimbin darasi da ilimi. Sai mun sadu da ku a karo na gaba. Kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue tare da ni Aishatu Suleiman da na ja akalar shirin nake cewa mu kwana lafiya.